To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa ta cikin shirin na Siyasar Mu a Yau, wanda yake zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Kamar yadda na bayyana muku tun farko shirin cewa muna tare da Comrade Hamza wato Umar Saulawa daga jihar Katsina, wanda mu tattauna da shi ta manhajar wato a Skype, wato daga nesa kenan. Kada ku manta dai maudu'in namu za mu tattauna ne dangane da abin shafi taɓarɓarewar tsaro a ƙasar nan, wanda abu ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, shine muka yi masa lakabi da "Ina gizo ke saƙa". Comrade, barka da wannan lokaci.
Yauwa, assalamu alaikum.
To, wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Comrade, bari mu fara da jin halin da ake ciki yanzu a jihar Katsina tun daga kama shi wato mulkin wato shi wato mai girma wato Dikko Radda zuwa yanzu. Wasu irin ci gaba kake ganin cewar an samu a waɗannan watanni, tun da ganin cewar watan da za mu shiga shine zai kai ga cika shekara ɗaya na ita wannan gwamnati, tun daga gwamnati tarayya zuwa matakin jihohi?
To, a'udhu billahi samiul alim, bismillahir rahmanir rahim. A gaskiya a halin da ake ciki a jihar Katsina yanzu, a kusan mu ce babu yabo babu fallasa, ganin cewa wannan matsala ta rashin tsaro wadda ta shafi wato kidnapping da kuma yadda Fulani ko kuma a ce wato 'yan bindiga daɗi da ke zaune a dazuzzuka suke fitowa domin su zo su samu mutane waɗanda ba su ji ba su gani ba, babu laifin zaune babu na tsaye, far masu su kashe su, kwashe dukiyoyinsu, su ɗauke su, su garkuwa
Na'am.
Da
To, Comrade Hamza Umar Saulawa, bari mu ɗan je hutun takaitaccen lokaci. Alabashi da muka dawo kuma shirin sai ɗaura, kasancewar akwai tangarɗar na'ura. Alabashi da muka dawo kuma shirin sai ɗaura. Nukan sai ce a dakace mu.
Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yaɗa shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adun.
To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Muna ba ku haƙuri na ɗan tangarɗan wato ɗan na'ura da muka samu, amma zuwa yanzu injiniyoyinmu sun shawo kan wannan al'amari. A wato tattaunawa za ta ɗaura kai tsaye. A kuma tare da fatan kana tare da mu a daidai wannan lokaci.
Eh, ina tare da
Yawwa, to ka fara yi mana bayani sai muka samu tsaiko na sadarwa.
Eh, to kamar yadda nake bayani farko, ina cewa a matsayina ɗan jihar Katsina wanda kusan kowane lokaci kuma muna bibiya abubuwan da suke zuwa suna dawowa, kusan mu ce a tun daga shigowar shi wannan sabon gwamna, Dr. Umaru Dikko Radda, ko ce Malam Dikko Umar Radda, tsakani ga Allah kusan mu ce babu yabo babu fallasa. Domin abin da yasa na ce haka, Kusan har yanzu abubuwan da suke faruwa na kashe-kashe da sace-sacen al'umma na kidnapping har yanzu ana nan ana yi. To but amma alhamdulillahi, Allah subhanahu wataala da ya halicce mu ya ce in yi maku ni'ima,
Ku gode mini.
Allah gode mashi, sai ya ƙara Tsakani ga Allah, halin da jihar Katsina take a baya yanzu, sai in ce gaskiya an samu ci gaba ƙwarai da gaske.
Washkuruni wala takfur. Na'am.
Dalili ko shine a can baya a lokacin da muke, zaka ga 'yan bindiga daɗin nan za su iya hawowa babura su kimanin 200, 300, su zo cikin gari su kashe na kashewa, su kwashe na kwashewa, su kwashi dukiya irin yadda suke so. Kanan kuma duk rana ta Allah za ka ji cewa wannan gari an ɗauki mutum biyar, wannan gari an ɗauki mutum 10, waɗannan hanya ba ta biyuwa, wa'annan ƙauyuka sun kwashe kayansu sun dawo cikin birni suna gudun hijira. Ƙauyuka da dama ba su zaunuwa, ba a noma, ba a kiwo, ba a menene. Amma alhamdulillah, gaskiya kusan mu ce duk irin waɗannan matsalolin sun ɗan ragu, domin kusan in ce maka cikin kashi 100, kusan in ce a yanzu an yi maganin kusan kashi 80 cikin 100.
Masha Allah.
A dama Bahaushe yakan ce ba ka rasa nono a riga. Kuma dama shi ta matsalar tsaro, mutane sai sun sanya a zukatansu cewa ba wai matsala ba ce ba wadda aka wayi gari kawai a ce ta kwaranye kwata-kwata, ba a ƙara jin wani motsi. Duk ranar da ɗan adam zai ce bai ji wani motsi ba ko bai fuskanci wata matsala ba, yana mai tabbatar maka wannan ɗan adam ɗin to yana cikin kabarin shi. Haka wani masani ya ce, duk ranar da zaka tashi baka da challenge, wato a turanci, ko baka da wani abu barazana ko wata matsala ta rayuwa, to ka tabbatar da cewa kana cikin kabarin ka, baka da rai. Kuma ita matsalar tsaro, kullum abin da muke faɗi ma al'umma shine duk duniya baka da ƙasar da za ta ce 100% ba ta da matsala ta tsaro. Yanzu irin ƙasashe irin su America, irin su Ingila, irin su Germany, irin su China, irin su Rasha da sauransu, waɗanda suke da ƙarfin tattalin arziki da kuma manya-manyan makamai da na'urori na maganin tsaro, ka san cewa ba za a taɓa waye gari ba su ma ba su da matsala. A America ana samun 'yan bindiga daɗi wanda suke fitowa su haɗa mutane. Haka ma a Ingila, ɓangaren Wales, an kan samu mutane har kidnapping ɗin nan da ake domin kuɗin fansa, akan samu irin wa'annan kasa-kasa. To amma gaskiya mu a Katsina a halin yanzu, saboda matakai da salo na mulkin shi a Dr. Dikko Umar Radda da ya ɓullo da shi, za a ga cewa ya ɗora ne bisa abin da tsohon gwamna Malam Aminu Bello Masari ya yi, saboda tsakanin shi da Masari kusan ɗan juma ne da ɗan jummai, kuma gwamnati ce aka yi ta ci gaba, wato ba sabuwar jam'iyya ba ce ba. To gaskiya kusan in ce maka akwai ci gaba. Ci gaban da aka samu shine an yi maganin wato abin da ake ce ma informers da dama, saboda da wahala a can baya ma za ga cikin garin birnin garin Katsina, a unguwa ta inda gidana yake, an taɓa shigowa da daddare ƙarfe 8 na dare, aka ɗauki mutum da iyalin shi aka tafi da shi, sai da aka ba da wato fansa. Amma alhamdulillahi, saboda wasu matakai da ake ɗauka yanzu, gaskiya kusan in ce an yi maganin wato matsalar kusan kashi 80 cikin 100.
Na'am, to wannan haka yake. To haka yake, comrade, a kasancewar harkar tsaro shine yake ba da dama wa dukkanin, wato kashin bayan, shine kashin bayan dukkanin wani ci gaba a cikin jiha.
Musamman ɓangaren
Sau da dama idan aka samu irin waɗannan taɓarɓarar tsaro a jihohi, yawanci gwamnonin sukan fake da rashin yin aiki domin su fake da cewa sun karkatar da hankulansu zuwa fannin abin shafi yaƙi da rashin zaman lafiya domin a tabbatar da zaman lafiya mai ɗorewa da dai makamantansu. Shin a jihar Katsina haka shi Dikko Radda ya mai da hankali ne kacokan akan taɓarɓarewar tsaro domin ganin cewa an samar da zaman lafiya a cikin jihar ta Katsina, ko kuma akwai wasu aiki da ya fankato wanda za a iya nuna su a cikin shekara ɗaya na jihar Katsina?
To gaskiya abin da zan iya cewa, tun daga zuwan shi, abin da yake magana cewa ko da kuɗin jihar Katsina karkaf za su ƙare wurin tabbatar da tsaro, to zai yi amfani. Biya mun tabbatar da cewa ana hidda maƙudan kuɗaɗe. Wata wato Katsina Community Watch Corps wanda suke ƙarƙashin gwamnatin jiha, ko masu makamai wanda doka ta amince, aka ba su motoci da kayan aiki da kuma sauran abubuwan su, wanda gaskiya suna taka gagarumar rawa.
Duk da akwai 'yan matsaloli here and there na irin wato ana kan samu kyasa-kyasai na extrajudicial killing, wato kisan da ba yake bisa ka'ida ba, saboda ana zargin su da cewa sai su kashe shi. To gaskiya bakin gwargwado suna ƙoƙari. Shi a gwamnan jihar Katsina Dikko Radda ya mai yau kuma in ka shigo birnin Katsina za ka iske akwai hanyoyi da ake yi kamar wato dualizing, mai da tagwayen hanyoyi na Ƙofar Soro daga gidan mai martaba Sarkin Katsina a har tafiya a Ƙofar Guga. Ana nan yanzu haka ana ta aikace-aikace domin tabbatar da wannan. So kuma maganar gaskiya ita ce akwai ɓangarorin da an mai da hankali ana ƙoƙari a kansu, musamman a irin wasu aikace-aikace kamar na irin drains, wato drainage, wato kwatami, saboda kaucewa daga ambaliyar ruwa da take addabar birnin Katsina. Gwamnatin baya ta yi shi ma. In ka shigo cikin birnin Katsina da sauran wasu ƙauyuka za ka ga ana yin wa'annan magudanan ruwa. To amma gaskiya ya fi mai da hankali akan matsalar tsaro, kuma ana kashe maƙudan kuɗaɗe wurin ɓangaren tsaro, duk da dai al'umma da dama suna kunai suna ganin kamar cewa ana amfani da wannan matsala ta tsaro ana lashe kuɗin talaka, wanda wannan bincike kawai shine zai iya tabbatar da haka. Amma dai gaskiya maganar matsalar tsaro har yau akwai abubuwa da ke faruwa here and there, amma tsakani ga Allah kusan in ce musamman ɓangaren wato yadda su waɗannan 'yan uwa namu Fulani suke tahowa bisa babura su zo gari guda su tada da gari guda su karkashe mutane da dama, daga mutum ɗaya, 30, 50, kai wata rana ma a jihar Katsina akwai lokacin da aka rasa rayukan talakawa da basu gani ba wanda suka kai 180 da wani abu. To amma gaskiya irin wannan yanzu ya ragu, kuma bisa irin tallafi da kuma yadda muka ga shi mai taimaka ma shugaban ƙasa ko mai ba shugaban ƙasa shawara a harkokin tsaro, wato Malam Nuhu Ribadu, irin matakan da yake ɗauka, kusan in ce gaskiya wato ana samun ci gaba. Domin a na diba na binciko a yadda hawansu kawai an samu ragowar kashe-kashe da sace-sacen al'umma a ƙasar nan, kuma an samu ɓarɓaryar zaman lahiya a wasu yankuna, musamman in ka ɗauki irin yankin kudancin ƙasar nan wanda Inyamurai kowane lokaci duk ranar Litinin, rana irin ta yau, wato harkar kasuwanci ma kwata-kwata ba a yin ta na wannan tsari da suka zo da shi wanda ake ce ma sit at home. Kana kuma police station da jami'an tsaro, sojoji da 'yan sanda da aka kashe, akalla na san an kai ma police station guda 48 hari, an kashe 'yan sandan da ke ciki. Duk inda aka ga jami'an tsaro, musamman wanda ya fito daga yankin arewa, akan tare shi a kashe, banda civilian, wato 'yan ƙasa waɗanda ke harkokin kasuwancin su a wannan wurare. Za a ga da ana samun kashe-kashe. Har ila yau idan ka taho a tsakiyar Najeriya, irin yadda ake samun kashe-kashe na su kansu 'yan bindiga daɗi a irin yankin Benue da irin su Taraba da irin su Kogi da sauransu, za ka ga cewa abubuwa suna sauƙi. Can ka tafi ɓangaren Yarbawa, za ka ga cewa su ma da akwai barazana ta irin wato garkuwa da mutane da kuma rikici na ƙabilanci wanda ake samu. Idan ka ɗauki irin Evans, wato wani babban kidnapper wanda aka sani wanda ake ce mai Evans, da shi da yaran shi da suna cin karensu babu babbaka a yankin Yarbawa. Amma yanzu idan ka diba hare-haren nan da kuma zaman lahiya da kware-kware zaman lahiya ya fara dawowa. Idan muka dawo da irin su Katsina, a Sokoto, Zamfara, za a ga cewa gaskiya babu laifi, ya zama wajibi mu gode ma Allah irin matakan da shi Malam Nuhu Ribadu yake ɗauka na ƙoƙarin dankwafe irin wannan wato abu na kidnapping da kuma kashe-kashe. Za a ga cewa an samu sauƙi ba kamar baya ba, saboda da wahala tun da suka zo, wannan gwamnati ta zo, da wahala ka ji a ce yau ga rana ɗaya an kashe mutum 200 ko kuma an je an yi wani abu. Wa'anda ma ake sacewa, in ka lura irin 'yan makarantun nan na University Gusau da na nan Federal University Dutsin-Ma ta Katsina, kai da sauran mutane ma, a bincike ya tabbatar da cewa an samu karɓo akalla mutane guda 1,000 da wasu 'yan ɗigagga daga hannun masu garkuwa da mutane ta hanyar yin amfani da hikimomi da kuma wasu hanyoyi na tsaro domin tabbatar da an kuɓutar da rayuwarsu. Irin yaran Kuriga ɗin nan da aka sace, kaga cewa an sace cikin ɗan ƙanƙanin lokaci, amma saboda wasu matakai da kuma hikimomi da shi Taimaka mu shugaban ƙasa a harkokin tsaro, Malam Nuhu Ribadu, yake ɗauka, za ga cewa an samu nasarar fito da su. A irin yankuna namu na Katsina, irin Sokoto da irin Zamfara, na san cewa akwai 'yan bindiga waɗanda har yanzu suna nan suna tada ƙayar baya, waɗanda dama dole a sami irin haka. Amma ina mai tabbatar maka, wato in dai gwamnonin za su ba da haɗin kai da kuma al'umma wa'annan jihohi za su ba da haɗin kai, to ina mai tabbatar maka nan da shekara guda insha Allah sai ka ji a wannan abin ya zama tarihi, ko kuma sai an yi maganin matsalai da kashi 99 cikin 100. Abin da ya sa na ce haka shi ne.
Eh, mene? Na'am.
Tarihi da kuma ilimi ya tabbatar da cewa duk yaƙi da ake yi duniya ana amfani da wato approach guda biyu ne, wanda bature yake ce mai kinetic and non kinetic approach. Wato nan ana gumurzun yaƙi, ana yaƙi da kashe-kashe, kuma a nan wurin dole za a samu wa'ansu wanda an tare lambar su, kuma za a tattauna da su, domin akwai maganganu da mutane ba su fahimta ba. Wannan yaƙi ne ake yi tsakanin wato abin da ake ce ma communal misunderstanding, wato 'yan Najeriya ne, 'yan uwa ne, uwa ɗaya uba ɗaya, suka samu wani mummunan fahimta saboda rashin jituwa da aka samu da kuma matsaloli da aka bari baya. Yaƙi ne ake tsakanin 'yan ƙasa da 'yan ƙasa, ba tsakanin 'yan wata ƙasa ba ne ba. Because Najeriya tana yaƙi ne, in yau ta ci gaba da kashe mutanen nan, a 'yan ƙasa ne, wato 'yan Katsina ne, 'yan Zamfara ne, 'yan Sokoto ne, kuma a cikinsu wasu sun samu kansu ne a cikin wannan a hali ba don suna so ba, saboda an maida abin tsakanin faɗa tsakanin Fulani da kuma Hausa, wanda duk wanda ya san tarihi ya san cewa babu wanda ya isa ya raba dangantaka da ta jini tsakanin Malam Bahaushe da Malam Bafullaci. Shi yasa ma ake kira mu Hausa Fulani. Kamar ni ka kalle da ba ma sai an gaya ma Bafulatani ne. Uwata da ubana da kakannina da kowa Fulani ne. Matata da yanzu haka ‘'ya'yana waɗanda na haifa da cikina, wani lokaci da
Su ma Fulani ne, na'am.
Su ma Fulani ne. To kaga yanzu aka ce duka a kashe Bafulatani ko duka a kashe Bahaushe, to it means ni ake kashewa kenan. To shi yasa a cikin su binciken ya tabbatar da cewa akwai waɗanda sun gaji da wannan al'amari. To kuma ba ta yiwa a ce a ƙarar da ƙabilar Hilani baki ɗaya ko a ƙarar da ƙabilar Hausawa baki ɗaya.
Bai zai yiwu ba.
Waɗanda za su yadda su daina wannan kisa, saboda bai da babu gaira babu dalili. Na farko, addinin mu ɗaya da mafi yawanci mutanen nan. Na biyu, harshen mu kusan ɗaya ne da mutanen nan. Abincin su da komi namu iri ɗaya ne. Kawai an samu wasu matsaloli ne waɗanda suke so su raba mu. Kuma akwai binciken da ya tabbatar da cewa ƙasashe wasu waɗanda suke makiya Najeriya suna amfani da wannan damai domin haddasa wata mummunan gaba wadda za ta raba wannan ƙauna da auratayya da gamayya tsakanin Hausawa da Fulani. To alhamdulillahi, wasu Fulanin da wasu Hausawa sun fara fahimtar cewa a'a, ana fa so a ci gaba da haɗa mu ne bai ta kashe junanmu. To shi yasa na ce maka hikimomin da shi a wato mai ba shugaban ƙasa shawara a harkokin tsaro, Malam Nuhu Ribadu, da yake amfani da su, wallahi tallahi ina mai tabbatar maka da irin su Malam Nuhu Ribadu ne suka shekara 4 a bisa kujera ta mai ba shugaban ƙasa shawara, wallahi ina mai tabbatar maka da an yi maganin wannan matsalar. Saboda na farko dai ana yaƙin waɗanda suka ƙeƙashe. Ina mai tabbatar maka ba a taɓa samun tarihi, bai taɓa samun tarihin da aka kashe manya gigga-giggan 'yan bindiga ba a irin wannan gwamnati. Gigga-gigga, wato abin da ake ce ma warlords, waɗanda suka ƙeƙashe, an kakkashe su, an watsa su, ba su da rai a wannan hali. Wanda kuma suke ƙoƙarin su fahimtar da 'yan uwansu cewa ya kamata wannan abin ya isa, a bari haka nan, a daina wannan kashe-kashe da sace-sace haka nan. Ina mai tabbatar maka suna taka gagarumin rawa wajen convincing, wato tabbatar da cewa an daina wannan al'amari. To tsakani ga Allah, ko a jiha ta Katsina, ina mai tabbatar maka ma damar gwamnonin nan za su ba da haɗin kai, ma damar al'ummar jihohin nan za su ba da haɗin kai, musamman 'yan community watch ɗin nan. Ka gane, a kullum dama an ce ake amfani da abu. Yaƙin duniya na ɗaya, na biyu, ina mai tabbatar maka ƙarshe sai da aka dawo musu teburin shawara, duk da akwai zarge-zargen cewa an sha yin ruwa ƙasa na shanyewa. Ana zargin su wasu daga cikin 'yan bindigan nan da cewa za a zo a yi magana ta sasanci da su, a yi magana a ce abu daina wannan abu, amma sai an ta koma gidanta da tsamiya, su ci gaba da kashe mutane. So a taƙaice ana samun ci gaba.
Comrade, Na'am, a daidai wannan lokaci da kai batun maganan su waɗannan 'yan kwamiti, A baya jihar Katsina ta kaddamar da wato rundunar na wato 'yan sa kai ake kiransu ko kuma dai askarawa na jihar ta Zamfara domin taimaka ma jami'an tsaro wajen daƙile hare-haren su waɗannan 'yan bindiga ɗin. Izuwa yanzu yaya karɓuwan waɗannan askarawa na jihar ta Zamfara, wanda shi wato mai girma gwamna shi Dr. Umaru Dikko Radda shi ne ya fara ƙaddamar da irin waɗannan, wanda tuni kuma jihar Zamfara ta yi koyi da shi, da kuma ana ganin cewar watakila a iya samun wato sassa na duka arewacin Najeriya, ma'ana Najeriya da ga kamar Sokoto da birnin Kebbi. Na'am.
Farko wanda ya fara kaddamar da waɗannan askarawa, ko in ce Katsina Community Corps, waɗanda za su taimaka, saboda duk yara ne matasa aka ɗauko daga yankunan da irin waɗannan abubuwa baya cikin frontline areas, don haka babu ɗan Katsina ko ɗaya da aka ɗauka aka sanya cikin wannan. Kuma matasa ne sai suka yi daga wannan yankin waɗanda aka ɗauka domin su kare rayuwa da dukiyoyin iyayensu da kakanninsu da na kansu. Kuma abin da ya jaza aka yi haka, hada sakaci da ƙarancin jami'an tsaro da muke da su, domin abin ya sha faruwa cewa 'yan bindigan nan kafin su kawo hari ma al'umma za su kira wasu ce to ga su nan sun taho, don haka muna neman gudunmuwa ta jami'an tsaro. Wallahi sai dai sun zo sun gama kakkashe mutane kanin su da jami'an tsaro sun zo sun ɗauki gawawwaki, ko kuma a zo ana ta gaisuwa. To wannan dalilin yasa aka ce to a dama dokar ƙasa ta ba ɗan ƙasa dama ya kare kanshi, kuma addinin mu na musulunci ya koyar da tun daga lokacin gwamnatin Aminu Bello Masari, shi ne wanda ya fara hitowa kuru-kuru ya ce to a jihohi ba su da sojoji, ba su da sojojin sama, ba su da 'yan sanda, ba su da bindigogi, to ya zama dole al'umma.
Na'am, muna tare da kai Comrade wato Hamza Umar Saulawa.
Gaskiya wannan matasa suna taka gagarumin rawa kuma suna ƙoƙari baki iya ƙoƙarin su wajen tabbatar da cewa an samu tsaro kuma sun ba iyayensu da 'yan uwansu kariya. Kawai dai ɗan tsokacin da nake so in yi shine al'ummar nan ya zama wajibi da duka irin Zamfara, Sokoto da Katsina su fahimci cewa magana ta cewa a yi yaƙi shi kaɗai ne hanya wanda za ta kawo ƙarshen wannan al'amari, wallahi tallahi ba ita kaɗai ba ce ba. Dole kashe-kashen nan da ake yi both sides ya kasance cewa ana tattaunawa ta wani ɓangaren, kuma tattaunawa da maslaha, wato ko sasanci, ba irin sasanci wanda aka riƙa yi baya na shigo-shigo ba zargi ba, wanda wasu za su zo su anshi kuɗaɗe su koma cikin daji, in kuɗaɗen su sun ƙare kuma su dawo su ci gaba da kashe mutane. Wato dole 'yan community watch ɗin da gwamnonin su mai da hankali wurin ba wato shi national security advisor ko kuma gwamnatin tarayya goyon baya da haɗin kai, saboda abin da soja ya kasa, ɗan sanda ya kasa, mobile ya kasa, civil defense da jami'an tsaro wanda suke riƙe makami da jiragen yaƙi wanda suke tashi su je su kai, abin da ake samun matsala gare su, yaƙin nan ba iya ƙarar da shi ta ƙasa, dole sai an ta sama da sojoji da artillery da menene, kana kuma a shiga inda waɗannan mutane suke a tarwatsa su, a kashe su, a tabbatar da cewa ba su motsi. To abin da kaga su kansu gwamnatin tarayya har yau ta kasa kawo ƙarshen wannan al'amarin, to bai yiwa a ce 'yan ƙwayoyin mutane matasa a ce sun shiga sun fuskanci waɗannan miyagu waɗanda suke riƙe da har abin da ake ce ma AA, wato anti-air, suna da ita wata bindiga wadda ta da su GP, irin manya-manyan makaman nan. So abin da muke so dama su gane cewa dole a yi amfani da salo biyu. Salo ne na yaƙi ga waɗanda suka ƙeƙashe, suka daina shigowa suna kashe bayan Allah wanda ba su ji ba su gani ba. Dan yanzu za ka tambayi ɗan uwan Hilal, menene dalilin ku na kashe waɗannan bayan Allah? Ƙauye ku zo ku tada, ku ƙone, ku kwashe musu dukiya, ku kashe har da jarirai da yara ƙanana. Babu wani dalili. Idan wani abu ne aka yi, ba waɗannan bayan Allah suka yi muku ne. Wanda kuma duk mutumin da ya mutu irin wannan, kasan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya muku, kuma su hilalan nan sun sani cewa kisan ran mumini ɗaya tamkar kisan al'ummar duniya ne.
Da zawalud duniya akwai
shi yau ka ɗauka yawa yawa a ce yau ka kashe al'ummar duniya baki ɗaya, kana ikirarin musulunci, to wani alfahari Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam zai yi? To abin da muke so dama su gane kenan da su a wato yan community watch da dukan ku a wato Hausawan da Fulanin baki ɗaya, ku fahimci cewa wallahi tallahi akwai makarkashiya wanda makiya addinin musulunci, wanda makiya ci gaban Najeriya, makiya Arewa, makiya Afirka suke yi.
Domin tabbatar da cewa an farraka mu. Don haka mu fahimta, mu dawo dai mu haƙuri. Na an yi ma Fulani laifi, su ma sun yi ma Hausawa laifi, kowa ya ma kowa laifi. Ya zama wajibi a yi haƙuri. Yanzu in ka ɗauka shugaban ƙasar Najeriya wanda ya tafi Bafulatani, yau mafi yawancin manya-manyan mutane da ke riƙe da mukaman nan, wallahi su Fulani su gane cewa wai an ƙyale su ba su sami ilimi ba. Duk wannan labari ne. Mu da ke magana nan da sauran al'umma da mafi yawancin mu Fulani kuma ba mu jin daɗi. Ni kaina akwai lokacin da na yi magana da Fulatanci a Sokoto cikin mota, wallahi tallahi Allah kaɗai ceci rayuwata. Daga ina waya da ɗana, ina tambayar shi, yana kuka, ina na unwaɗi na unwaɗi in ɗume ina mashi Fulatanci. Wallahi sai gashi an zo da mutane, in bacin da Allah ya sa ina da sauran kwana a gaba na nuna ID card ɗina, kuma aka zo aka yi bincike, da tuni an ƙone ni ban da rayuwa. Kaga
Subhanallah.
Ya zama annoba a Yake.
Ba kaɗan ba.
Yau da an ce Bafulatani sai a riƙa yi mishi kallon ɗan ta'adda ne kawai, kuma ba kowa ne ɗan ta'adda ba. So kaga ya kamata ƴan uwan Fulani da ƴan uwan Hausawa, dan Allah dan Annabi, wannan abu ya ƙare haka. Mu fahimci cewa ƴan uwa ne, ya mu ya mu, mu zo abin da arziki bai yi ba, wallahi tsiya ba za ta taɓa yin wannan al'amarin ba. To shi yasa muke ta ƙoƙarin kiraye-kiraye ga gwamnoni, musamman gwamnoni su fahimci cewa aikin nan ba nasu ba ne ba, aikin tsaro ba na gwamna ba ne ba, dan kawai sai dai shi ma ya taimaka saboda bai da 'yan sanda, bai da jirgin sama.
Na kowa da kowa ne shi abin da fi tsaro.
Aikin tsaro na kowa da kowa ne. Kai ka taimaka, gwamna ya taimaka, al'ummar gari su taimaka, kuma musamman malaman addinin mu su tabbatar da cewa an ci gaba da wa'azantarsu, saboda gaskiya ba za ka taɓa haɗa wannan gwamnatin da gwamnatin baya ba. Wannan gwamnati ta Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, wala gwamnati ce wadda take sauraron koke-koken al'umma da shawarwarin al'umma.
A comrade, yawanci na bari mu baya ga shi batun magana harkar tsaro, bari mu kalli harka na matasa da kuma ci gabansu, musamman ta fannin abin shafi koyon sana'o'i, a inganta musu harkokin karatu, ba su ababen jari, misali ɗaukan su aiki, domin kuwa za mu ga cewar jihar Katsina jiha ce wanda Allah ya albarkace ta, ya sanya mata albarka na harkan ilimi da kuma noma ta tushe da kuma ababe dai ga su nan da yawan gaske.
Idan malamai
Shin zuwa yanzu gwamna Dikko Radda a iya cewa ya yi wani abin da ya taɓo wato sha'anin matasa da mata domin ganin cewar an samu haɓakan wato a inganta rayuwarsu a nan jihar ta Katsina?
To alhamdulillah, gaskiya in kai maganar noma, tsakani ga Allah jihar Katsina mu ne na ɗaya a yankin Arewa a da, amma yanzu saboda wannan babban matsala ta rashin tsaro, ina mai tabbatar maka mafi yawanci gonan nake, including gona ta da nake noma a Dutsen Ma, wallahi tallahi ba a noma su, saboda mutane da dama suna cikin gonarsu ake zuwa a sare masu hannu ko a sace su, sai sun sai da gidajensu da sauransu. Tsakani ga Allah, shi mai girma gwamna Dikko Radda ana ce mashi PhD, wato dakta ne akan kuma a ɓangaren noma ne, amma kusan mu ce mu dai har yanzu a ɓangaren noma ba mu ga wasu matakai na kirki da ake ɗauka ba, kuma na san abin ba zai rasa nasaba da wannan matsala ta rashin tsaro ba, saboda ai sai an samu tsaro za a iya noma. Idan kuma aka tafi ɓangaren matasa, gaskiya alhamdulillah, a kusan in ce yanzu dai ana ɗaukar matakan ne a bisa bibiya da muke na abubuwan. Kawai za mu ɗan yaba mashi ne a ɓangaren yadda muka ga ya ɗauko ɗimbin matasa da dama da kuma su kansu matan, wato ya sanya su cikin mukamai na gwamnati. A duk da dai muna zargin cewa mafi yawancin matasan matasa ne waɗanda ake ma abin da a bature yake ce payback, waɗanda suka yi mashi wahala ko kuma suka yi mashi yekuwa ta siyasa, shi ne aka saka musu da ba su mukamai da dama. Duk da dai mu, ni a ra'ayina, matsayina na Kwamar Hamza Umar Saula, wato kamar jihar Katsina wadda jiha ce wadda a bature yake ce ma salary driven economy state, wato jiha ce wadda ta ta'allaka ko kasuwannin Katsina in ka zo
ta dogara akan harka na albashi.
Yawa yawa, na albashi, saboda kasuwancin ya taɓarɓare saboda matsalar rashin tsaro da muke fuskanta da ita. Idan ba a yi albashi ba, za a ga cewa matsaloli na kasuwanni sai dai a yi ta zama, amma da an ce maka an yi albashi, to za a ga ana ta kara kaina, ana ta kuɗi. To har yanzu dai gaskiya babu wasu matakai na zahiri da muke ganin an ɗauka na a tallafa ma rayuwar matasa. A matsayina na shugaba ne na matasa da kuma wanda yake shiga hudodin matasa, tsakani ga Allah har yanzu wanda an fara ɗauka ba. Amma dai gaskiya a bisa tunani da kyakkyawan zato da muke mashi gwamna, To muna tunanin insha Allah in dai ana sauraron mu kuma ana bin rubuce, saboda ni kaina na sha in rubuta takarda in sanar da shi cewa ga irin abubuwan da ya kamata a yi, saboda jihar Katsina jiha ce wadda take son abin da ake ce ma human capital development. Ce ta azo a halin yadda yanzu mutane talauci, wato rashin tsaro ya talauta mutane da dama, suna noma, suna kiwo, an sace musu dabbobi, duk sun baro ƙauyukansu da dama sun dawo cikin birni suna zazzaune, ba su sana'a saboda sun rasa dukiyarsu. Akwai a ɗan uwana wanda yana da gidaje guda biyu, sai da aka saida su baki ɗaya da abin da ya mallaka, har kayan sawa shi aka je aka anso shi. Kaga yanzu yana nan ya zama ɗan kasuwa ne, amma yanzu bai da jari, bai da irin abin da zai yi. Irin wannan frustration ma ya fara taɓa irin wannan mutane. To abin da ya kamata gwamnati jihar Katsina ta mai da hankali kenan, abin da ake ce mai human capital development, wato a bi hanyoyi da hiddo maƙudan kuɗaɗe wajen tabbatar da cewa an tallafi rayuwar al'umma, musamman wurin ba su
An inganta rayuwarsu.
Da kuma irin yawa an inganta rayuwarsu maimakon a mai da hankali wurin yin manya-manyan gine-gine, saboda har yanzu sai ma an shigo wata mai zuwa za a yi shekara guda. To tsakani ga Allah, abubuwan da muke tunanin za mu fara gani kenan wajen tallafa ma al'umma da kuma jin daɗin ma'aikata, saboda ina mai tabbatar maka yanzu haka malaman makaranta da ƙananan ma'aikata da dama, wallahi tallahi kuma suke, saboda albashin da ake basu bai ma isa su masu biya kuɗin abin hawa domin zuwa wurin aikin. Shi yasa in za a yi adalci yanzu, dan ka ga mutum wanda yake ƙaramin ma'aikaci ma, especially malamin makaranta da ke aiki Daura, yana rayuwa a cikin birnin Katsina, to ina mai tabbatar maka duk wata, maimakon in aka bashi albashin shi ya sai ba iyalin shi abinci, ina mai tabbatar maka sai ya linka su uku kanan ya cika kuɗin mota da yake biya a wurin aikin shi. To kaga irin ɓangarorin da ya kamata a ce an mai da hankali kenan. Kuma yanzu a ce ai kamar shugaban ƙasa Tinubu, dole mu yaba mashi shi domin matakan da ya ɗauka na tabbatar da cewa ya taimaka ma ma'aikata, saboda shi ma'aikaci abin da yasa ake cewa a taimaka mashi, an ɗauke shi ne an hana shi sana'a, an hana shi komi, da sahiya ta yi ya tafi wurin aikin al'umma. Ka ɗauki malamin makaranta, ka ɗauki malamin asibiti, lokacin da kai wanda ba ma'aikacin gwamnati ba za ka tashi ka je kasuwa ko ka je wurin aikin neman kuɗin ka kai ma, to shi ma ba kasuwa zai tafi ba, ka cokan ya dogara ya je wurin aikin nan ne ya samu albashi, shi ne zai ci da iyalin shi, ya zo ya kawo maka kai mai shago wanda za ka buɗe shago ko mai tireda wanda za ka buɗe tireda. To yau ta kai cewa albashin da ake basu su ke yin ciko domin biyan kuɗin zuwa wurin aiki. Kuma Tinubu, ko an ƙi ko mun so, dattijan nan ya taimaka wurin tabbatar da cewa an ba wato al'umma ma'aikatan gwamnatin tarayya 35,000 biyar duk wata domin a rage wannan raɗaɗi. Amma ina mai tabbatar maka, ka je jihar Katsina, ka je jihar Sokoto, ka je jihohin nan, nawa nawa suka ba ma'aikatan nan? Ba ma tallafa ma wanda ba su aiki ba. Wasu jihohin su ɗaya aka bada, wasu kuma abin da ma aka bada bai wuce naira 14,700 da wani abu ba. So kaga abin da ya kamata, wasu jihar ma 10,000 ta bada. So kaga abin da ya kamata, ma damar da gaske gwamnonin nan suke yi, to irin waɗannan matakan su ya kamata a ce sun ɗauka wajen miƙa hakkin ma'aikata wurin ma'aikatan nan, domin irin wannan shi ke ƙara sa ma'aikaci ya jajirce, kuma shi ne abin da zai ke ceto ko hiddo ɗimbin ma'aikata da al'umma daga ɗimbin talauci, saboda ma'aikatan nan ai su ne al'umma, sai sun yi aikin gwamnatin za ta samu kuɗin. Kana kuma idan aka ba su wannan, al'umma na farko wasu iyayensu za su taimaka mawa iyalinsu da 'ya'yansu, da wasu har da 'yan uwa da makwabta su za su taimaka da abin da suka samu. To shi yasa na ce gaskiya halin da muke ciki yanzu, jiha ta Katsina babu abin da ya kamata a ce, ko kuma jihohin arewa musamman inda rashin tsaron nan ya addabi al'umma, kamata ya su mai da hankalin su wurin human capital development, wato tallafa ma rayuwar ɗan adam wurin taimaka musu da jari, wurin taimaka musu da harkoki na abinci, wurin har taimaka musu da harkoki na noma na zamani. Domin tun da wa'annan gwamnatocin suka zo, in ban da jihar Jigawa, baka da wata jiha da naga ta ɗauki wasu matakai na tabbatar da cewa an yi yunƙuri wurin koya ma al'umma noma na zamani, wanda ba ma sai an je gone ba ma, a cikin gidajenmu akwai tsari na noma da ake yi wanda za a iya ci da kai har a ci da wasu. Wallahi jihar Katsina tana da dam dam, wato madatsar ruwa sun yi a kilga, wanda idan za a yi amfani da su, ina mai tabbatar maka za a samu ɗimbin ayyukan yi ga matasa miliyoyi na jihar Katsina za su bar zaman kashe wando. Domin akwai lokacin da zan tafi Abuja, na bi ta hanyar Kano, na wuce na ga irin wannan dam wanda tun daga wato marabar Dawakin Tofa Zaka ga cewa Dawaki, zaka ga cewa noma ne ake na rani tsanwa shar. Wannan dam ɗin, miliyoyi ko dubban al'umma suna cin abinci, suna noma, wanda sun yi mutumin da ke ansa 500,000 a wata albashi samun kuɗi masarufi wanda za su ci gaba da rayuwarsu. Amma na zo na gewaya a jihar ta Katsina, wallahi tallahi kana wuri wurin zaka ga bushe yake, kuma ga ruwa a cikin dam. Ka ɗauki dam ɗin Ajiwa, Sabke Dam, Zobe Dam, ga su nan, Ɗanja Dam da ina ne, duk ga su nan ko ina kaje. Amma har yanzu ba mu ga wasu matakai da ake ɗauka ba domin tabbatar da cewa an mai da hankali wurin noma wanda al'umma za su samu aikin yi, za su samu abinci, kuma za su samu wato abin da suke buƙata na kuɗi na rayuwar yau da kullum.
Na'am, to kuma da ƙwarai da gaske muna godiya. Masu kallon mu, shirin siyasar mu a yau kenan wanda yake zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan birnin tarayya Abuja, inda muke tare da Comrade wato Hamza Umar Saulawa daga jihar Katsina, wanda muke tattaunawa da shi ta manhajar wato a Skype, wanda wato daga nesa. Kana muna tattaunawa ne akan abin shafi taɓarɓarewar tsaro, ina gizo ke saƙa. Kun dai ji irin ci gaba da irin wasu ƙalubale da ake fuskanta a jihar Katsina, musamman ma ganin cewar a yanzu da ake ganin cewar ita wannan gwamnati daga fadar ta ita daga can gwamnatin tarayya zuwa gwamnatin jihohi suna ƙoƙarin cika shekara ɗaya a karagar mulki. Da yawa wasu sukan fito su yi baje kolin abin da suka samu tun daga wato ranar watan Mayu, shekara ranar 29 ga watan Mayu zuwa wato wannan wata ɗin dai da ake ciki, domin ganin cewar me aka yi, me kuma aka ci gaba, musamman ma tun da sabuwar gwamnati ce. Bari mu koma ga shi wajen Comrade Umar, wato Hamza Umar Saulawa. Comrade, tare da fatan kana tare da mu.
Eh, ina tare da ku.
To alhamdulillahi, kasancewar jihar Katsina ta yi iyaka da jihar wato da ƙasar Nijar. Idan muka kalli maƙwabtaka da suke da shi, musamman ma an samu a lokacin da aka yi ta samun taɓarɓarewar harkar sha'anin tsaro a jihar ta Katsina da wasu jihohi da suke yankunan waɗannan wurare, ma'ana yankin arewa maso yammaci, an samu kwararowan 'yan gudun hijira da wasu waɗanda suka wato suka gudu suka bar garuruwansu suka shigo cikin ƙwaryar birnin Katsina. Izuwa yanzu akwai wasu matakai da ake bi na ganin cewa an mai da waɗannan mutane zuwa garuruwansu, ko kuma dai inganta rayuwar mutane, kamar yadda ka ba da misali a cikin bayaninka na baya na wajen inganta rayuwar waɗannan bayin Allah, musamman human capital development a turance kenan. To idan ka dubi waɗannan wurare, shin izuwa yanzu akwai wani matakai da gwamnatin jiha take ɗauka wajen ganin cewar an inganta rayuwar waɗannan waɗanda aka raba da muhallansu, ko kuma wanda mazajensu suka mutu, ko kuma waɗanda suka yi hasarar dukiyoyinsu, ko kuma wajen ɗaukan kuɗi a kai kuɗin fansa, ko kuma zuwa an hana mutane fita daji su je su yi noma da dai makamantansu?
Gaskiya alhamdulillah, ina bai tabbatar maka abin da ya sa na ƙara jaddada maka da cewa an samu magana gaskiya ana samun ci gaba, ba baya ake ci ba, saboda da mafi yawanci 'yan ƙauye wulga a cikin birnin Katsina za ka ga 'yan gudun hijira ne, gidaje a cikin birni za ka ga ya kwaso 'ya'yan shi da matan shi da menene sun, wasu kuma suna ta yawace yawace cikin gari, suna ta barace barace, suna neman taimako. Wasu kuma akwai a nan wurin Liyafa Palace akwai wasu uncompleted buildings, za a ga mafi yawancin su ɗan gudun hijiran nan na suke samu su lallabe cikin gine-gine waɗanda suke uncompleted da su da iyalansu. To tsakani ga Allah, bacin nasarori da ake samu zuwan ita gwamnatin Asiwaju Bola Ahmed Tinubu da kuma zuwan shi mai girma Malam Umar Raɗa, za ga cewa ƙauyukan nan da duk da an tada su, waɗanda mutane sun dawo cikin gari suna gudun hijira, gaskiya ƙauyuka da dama yanzu sun koma, al'umma da dama sun bar cikin ƙwaryar birnin Katsina sun koma gidajensu, wasu sun ci gaba da harkokinsu, sun ci gaba da nomansu da kiwonsu da kuma harkokinsu na kasuwanci. To shi yasa yanzu takamaimai a cikin Katsina baka da wani sansani na 'yan gudun hijira da zaka je ka same su da yawa, sai dai jehi jehi. Kuma na san cewa ita wannan gwamnati ta yi ba da mai taimaka ma gwamna na musamman akan kuɗin su matsalolin 'yan gudun hijirar nan, a wato domin taimaka musu. Kuma ana ƙoƙari gaskiya wurin Tallafa musu, kuma ba ma gwamnati ba kawai, a al'umma da dama suna yin ƙoƙari wurin tallafa musu. Saboda ni akwai inda nake zama haka a kusa da su ne, kuma ina kan je wurin su wasu mu zauna mu tattauna da su. Wala wani lokaci za ga masu hannu da shuni, wani kawai ya taho da mota, ya yi abinci mai daɗi da nama da komi, sai ya zo ya faka inda suke, sai ya ga su da su da 'ya'yansu da sauransu, ya ba su.
Allah sarki.
Kuma irin da sallah haka, mu kanmu mukan yi abincin sallah, mu je cikin su, mu ce su zo mu shi da katuwar tabarma mu zauna. Da yake inda suke wani lokaci akwai dai duka haka, sai mu zauna sai mu ci da su domin cire masu irin wannan kewa. Har ila yau akwai wani babban malami na addinin Musulunci a Katsina wanda ya yi ƙoƙarin kullo da ɗan asusu wanda mai 1,000, mai 500, al'ummar duniya baki ɗaya suke ta tallafawa, wanda an je an samu katon hili wanda ake gina musu matsugunni na musamman wanda suka rasa gidajensu, an ƙone musu, za a yi musu gidaje da wurin zama. Kuma da alama ita kanta gwamnati tana tallafawa, don na ga shi kanshi mai girma gwamna ya je wurin domin gani da idon shi, kuma ya yi alƙawarin cewa gwamnati ta Katsina za ta tallafa musu wurin yi wannan. To tsakani ga Allah, a da halin da ake ciki, ko ina ka ne za ka yi ta ganin ɗan gudun hijira, kamar yadda da ake a Maiduguri, za ka ga ko ina 'yan gudun hijira ne, ga sansanin su nan ga ko. To amma tsakani ga Allah, zuwan wannan gwamnatin an samu sauƙi ƙwarai da gaske, domin al'umma da dama sun koma wurin gidajensu. Kuma akwai wani babban attajiri a Katsina wanda duk rana ta Allah shi kanshi ana dafa abinci lafiyayye da mai da yaji, wani lokaci da miya, kuma dukkan gudun hijiran nan sukan zo a ba su abincin da ya kyauta. So irin wannan matakan da ake ɗauka, tsakani ga Allah, ya taimaka gaya wajen rage raɗaɗin talauci da kuma irin halin da suke ciki. Shi yasa ma da damansu sun koma gidajensu da ƙauyukansu domin su ci gaba da hudodinsu na yau da kullum. Kawai akan ɗan samu matsaloli ne akan hanya. Dama yanzu kamar ka ɗauka kamar daga Katsina, birnin Katsina, za ka tafi Jibiya, wanda ta Jibiyar nan ne za ka shiga ka tafi Jamhuriyar Nijar. Kuma ina mai tabbatar maka yau ba daga nan Katsina zuwa Nijar, wato Maraɗi, ba wata tahiya ba ce ta a zo a gani. A can baya sojojin Nijar suka taimaka, saboda bincike ya tabbatar da cewa fa a mafi yawanci makaman nan da 'yan bindigar nan suke amfani da su suna hitowa ne daga ƙasar Libya. Kuma da ƙasar Libya nan da suke hitowa, ta wani Nijar ake hitowa da su, a shigo da su a cikin dazuzzuka. Shi yasa dama kullum muke kiraye-kiraye cewa tsakanin 'yan arewacin Najeriya irin jihar Katsina, Zamfara, Sokoto da Kebbi da irin Borno, za ga cewa akwai dangantaka ta jini, akwai ta auratayya, ta 'yan uwantaka tsakanin Nijar da Najeriya. To ya zama wajibi dama in dai har 'yan uwanmu ne su mutanen Nijar na gaskiya da gaskiya, to ya zama wajibi dama su ci gaba da taimaka mu a wajen hana wato ɓata gari yin safara ta makamai domin shigowa da su da mika su cikin 'yan ta'adda. Kamar yadda mu ma kullum tsaye muke a Najeriya domin tabbatar da cewa ba a shiga da wani mugun abu a Jamhuriyar Nijar ba, saboda idan aka shiga aka tarwatsa ko aka kashe al'ummar Nijar, musamman makwabtanmu, to tamkar mu aka yi ma. Ko Bahaushe yakan ce idan gemun ɗan uwanka ya kama
da wuta, ka shafa naka ruwa.
Yau ka shafa ma naka ruwa da kada ya kama. So kaga ya zama wajibi su ma su taimaka mu, su ci gaba da taimaka mu, dan da dama wani lokaci har sojojin su na Nijar din, idan sojojin mu na Najeriya suka fatattaki 'yan ta'adda suka shiga yankin Nijar, su ma sojojin Nijar din sai su fatattako su, su karkashe su ko kuma su maido su. Irin wannan matakan dama ya kamata a ci gaba da ɗauka na taimake ni in taimake ka, domin in Nijar ta zauna lahiya, to Najeriya ta zauna lahiya. Idan Najeriya ta zauna lahiya, to Nijar ta zauna lahiya. To tsakani ga Allah, magana ta 'yan gudun hijira, dukan nan tattauna da shi SK din a kogunan Jibiya, mun san akwai matakai da dama da suke ɗauka, sai dai ya zama wajibi a ci gaba da ɗaukar irin wannan matakai domin taimaka ma waɗannan bayan Allah, ganin cewa akwai abin da Bature yake ce psychological trauma, wato akwai wata irin damuwa da wani kunci da suke ciki, wanda mu kanmu al'umma masu hannu da shuni ya kamata a ce muna tallafa musu, muna taimaka musu domin rage musu irin raɗaɗin kunci da matsaloli na rayuwa da suka samu kansu.
Na'am, to muna godiya ƙwarai da gaske, Comrade Hamza Umar Saulawa. Ka yi haƙuri, kai ba mai taimakawa gwamna ba ne wajen yayata ayyukan shi mai girma gwamna ba.
Kawai shirin ne ya zo da haka muka fara da jihar ta Katsina, wanda kuma gashi ina yi maka wasu tambayoyi wanda ya kamata a ce mai magana da yawun shi gwamnan jihar ne, ko kuma mai taimaka masa kan harkokin watsa labarai, ko kuma masu taimaka masa kan abin da ya shafi shafukan sada zumunta, su ne ya kamata su amsa yin wannan tambaya. Amma kasancewar ka ɗan Katsina, akwai abubuwan da za ka iya sani wanda ake a jihar ta Katsina. A daidai wannan lokaci za mu je hutun rabin lokaci, wadda kuma idan muka dawo za mu ba masu kallon mu dama su ma shigo cikin shirin su tofa nasu albarkacin bakin. Amma idan muka dawo kuma zan yi maka tambaya dangane da abin da shafi wato ayyuka na zahiri wanda ya shafi tituna, ruwan sha, makarantu da dai makamantansu. Zuwa yanzu ko an samu irin waɗannan wurare? Amma wannan tambaya ɗin sai mun dawo daga hutun rabin lokaci. Masu kallon mu, shirin Siyasar Mu a Yau kenan da yake zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa, daga nan babban birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu, kun dai ji yadda tattaunawa namu take kasancewa tare da Comrade Hamza Umar Saulawa daga jihar Katsina, wanda muke tattaunawa da shi a manhajar Skype, wato daga nesa kenan. A daidai lokaci za mu je hutun rabin lokaci, idan muka dawo kuma shirin sai ɗora naka, sai mu ce a dakace mu. To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa ta cikin shirin Siyasar Mu a Yau, wanda yake zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Kamar yadda muka shaida muku tun farko cewar muna tare da shi Comrade wato a Hamza Umar Saulawa daga jihar Katsina, inda muke tattaunawa da shi ta manhajar Skype. A yanzu kan za mu ba ku dama domin shigowa cikin shirin kai tsaye domin ba da taku gudumar. A tare da fatan Comrade yana tare da mu.
Ina tare da ku.
To bari mu faɗaki kira ɗaya zuwa biyu alabashi sai mu baka dama domin yin sharhi a cikin abin da muka tattauna. Assalamu alaikum warahmatullah. Wa alaikum salam, barka da wannan lokaci.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, muna tare da kai.
Barka da ƙoƙari Abdul Fatah, barka da rana, ina ma babban bako barka da zuwa wannan gida mai albarka.
To yana amsawa.
Kana tare da Habu Oga mai kantin sauƙi da bai jihar Katsina.
To barka da shigowa.
To ba shakka ina ma babban bako makoci na fatan alheri da fatan Allah ya dawo mana da shi gida lafiya.
To yana amsa, yana ma can jihar Katsina, kuna tare da shi a can.
Akan dai abubuwan da suke faruwa. Lallai jihar Katsina akwai yan gudun hijira a cikin jihar Katsina, to amma duk da yake dai ba a buɗe suke a haɗe ba. Suna a warware ne, ba inda ba su. Wayansu ma sun koma gidajensu sun ci gaba da ainihin abubuwan da suke yi. To lallai waɗanda suke a guri ɗaya, kawai misalin a waɗanda suka shafi waɗanda suke ɓangaren Jibiya, to lallai ya kamata a ce gwamnatin jiha ta ƙara taimaka musu domin duba ga cewar gaskiya tsakanin Allah ba a musu taimakon da ya dace a kansu.
Na'am.
Yan gudun hijiran suna cikin wani abu na matsaloli gaskiya, wanda yake magidantan ma a yanzu suna cikin halin kakanika yi. To bantana ce waɗanda suka baro can cikin ƙauyen su suka dawo cikin wannan irin lungun. To lallai ya kamata a ce gwamnatin jihar Katsina ta ƙara dafa musu, ta tausaya musu, ta ga halin da ake ciki a yanzu domin su ga cewa sun samu sauƙi a rayuwarsu. Ina ma bako fatan alheri, Allah ya dawo da shi gida lafiya, kuma da fatan da cewar zai ga gwamnatin jihar Katsina da Allah aikace aikace a fara aikace aikace a jihar Katsina domin mu fara gani a ƙasa. Tashi lafiya daga Habu Oga mai kantin sauƙi daga jihar Katsina.
To wannan haka yake, dama yana daga cikin tambayoyin da za mu yi wa shi Comrade. A Comrade, da fatan ka ji wato saƙon shi Habu Oga Kantin Sauki Dabai a jihar Katsina.
Na ji shi, amma da ƙarshe-ƙarshe network ɗin yana ɗan fluctuating haka. Ba
To bari mu kalli abin da shafi ci gaban ayyuka da muke magana, kamar yin tituna, yin makarantu, ruwan sha da dai makamantansu. Ya abun yake a jihar Katsina zuwa yanzu?
To gaskiya maganar tituna, kamar yadda ne magana can baya, musamman a nan cikin ƙwaryar birnin Katsina, kamar shi gwamna ya ƙaddamar da wani titi wanda ya tashi daga nan fadar mai martaba Sarkin Katsina zai tafi har ƙofar doka. A wato an saki akwai manya-manyan ayyuka da tituna da za a yi a cikin birnin Katsina da kuma ma a hada sauran ƙauyuka da sauran ƙananan hukumomi. Kuma maganar makarantu, gaskiya ya zama dole shi mai girma gwamna ya ba mashi, musamman a wani mataki da ya ɗauka wanda yake mai muhimmanci, domin shi ne gwamna na farko a Najeriya wanda ya ɗauki malaman makaranta akalla wanda suka kai 7,100 da wani abu, wanda Mafi yawancin su maza da masa matasa ne. Kuma da muna ta korafe korafe, ni kaina ina ɗaya daga cikin wanda suka fara korafi cewa ba a fara biyan su albashi ba, amma cikin izinin Allah ya fara biyan su albashi. Har ila yau kuma ka ɗauko ɓangaren wato gine-gine na makarantu, akwai wani shiri da ake ce ma Agile a gaskiya, wanda haɗin gwiwa ne tsakanin gwamnatin jiha da wata ƙungiya wanda ake ce ma Agile, wanda take taimakawa wajen ilimin 'ya'ya mata. Gaskiya suna cikin gina makarantu da dama tare da kuma tallafawa da kayan karatu da koyarwa ga makarantu ɗin, musamman na firamare da secondary school a jihar Katsina. Ga malamai an ɗauka, kuma shi gwamna a matsayin shi na tsohon malamin makaranta, wanda na san ya san muhimmancin ilimi, wanda shi ma ɗan uwana ne wanda ya fito daga karkara, ilimi ya kai shi a matsayin da ke ciki yanzu. Na san cewa ba zai yadda wasa da abin da ya shafi harkar ilimi ba. Kuma babban matsalar da ita ce ta ruwan sha, kuma musamman ruwan shan nan in ka ɗauka irin manya-manyan biranenmu, irin su cikin ƙwaryar Katsina, musamman wasu ɗaiɗaikun unguwanni, tsakani ga Allah matsalar ruwan sha tana taka gagarumin rawa wurin tsunduma al'umma ta Katsina cikin kunci na rayuwa. Domin a gaskiya da dama mutane yanzu in aka basu ma da sayan ruwan sha kawai, tsakani ga Allah in ma aikin gwamnati kake yi, to sai dai kuɗin albashin ka su ƙare da ruwan sha. Duk da dai na ga irin matakai tare da alƙawulla da kuma wasu baƙin Turawa da na ga sun zo daga ƙasar ko Netherlands ce, wanda aka buga cewa sun zo ne domin su maganin matsalar ruwan sha a jihar Katsina, musamman manya-manyan ƙananan hukumomi irin su ita birnin Katsina da irin su Daura da Funtuwa da sauransu. Kuma tsakani ga Allah, kamar yadda mai magana na baya ya yi magana, 'yan gudun hijira suna nan ko ina. Idan ka ɗauki musamman yankin Funtuwa da irin wurin Jibiya ɗin nan, a irin yankuna duk local government ɗin da zaka je, front line areas irin su Dutsen Ma, Safana, Batsari, Ɗan Musa, Faskari da Sabo da Ɗan Dume, zaka iska cewa akwai ƙauyuka da dama waɗanda al'ummar ƙauyukan nan sun gudu sun taho cikin biranen ko kuma cikin ƙananan hukumomin domin neman mafaka, kuma sun dawo ƙwayar gero ɗaya wani bai da shi, ₦1,000 wani bai ya dawo ba tare da ita ba, an sace mai dukiya, an ƙone mashi rumbu na abinci. To kaga na ji daɗin kiran da ɗan Dabai ɗin nan yayi, wanda shi da yake kira yanzu, ina mai tabbatar maka halin da ake ciki yanzu a Dabai, muna da information cewa an zo an sace 'yan uwa na ɗan majalisa mai wakiltar ƙaramar hukumar Ɗanja, wanda wajen sati 2 kenan an sace mashi 'yan uwa kimanin su uku, wanda ana nan ana ta fama ta yadda za a sallamo su ko kuma za a samu a karɓo su. To har ila yau gaskiya za ga matsalar nan akwai ta, kuma kamata ya ita gwamnatin nan ta mai da hankali wurin tallafa ma 'yan gudun hijirar nan, musamman waɗanda ko da a ƙauyukan suka koma suka zauna sun rasa dukiyoyi da dama. Ya kamata a ce an mai da hankali wurin ɗan tallafa musu da ɗan wani abu wanda za su ja jari, musamman waɗanda suke sana'a, mazansu da matansu. Saboda za a ga a bisa al'ada ta malam Bahaushe ko malam Bahillace na arewa, a mace ko namiji ba a zama haka nan ba sana'a. Ko yaya ne sai kaga ana sana'a, ko da ta cikin gida ce, ta ɗan kulla kayan miya da su daudawa da sauransu. To yana da kyau gaskiya, na ji daɗin kiran da ya da cewa a fantsama domin zakulo waɗannan 'yan gudun hijira na gaskiya, ba a ɗauko sunayen mutum wanda ba ɗan gudun hijira ba ne ba, kaga an ɗauko haƙƙin ɗan gudun hijira an bashi. A su irin wannan matakan kuma hakan zai tabbata ne kawai idan ita gwamnatin wato tana aiki da abin da bature yake ce ma non-state actors, wato kamar irin mu wanda suke da ƙungiyoyin sa kai wanda ba 'yan jam'iyya kaza ba ne ba kawai, a'a, za mu tsaya mu tsaye ne mu tabbatar da cewa an zakulo waɗanda suka cancanta ba. Gaskiya abu ne wanda ya dacewa da cewa a tallafa ma 'yan gudun hijiran nan, kuma ba wai gwamnatin jiha ba kawai, gwamnatin ƙananan hukumomi da gwamnatin tarayya ita ma ya kamata, kuma abu ne ma wanda ya zama dole su shigo domin tallafa ma wa'annan bayan Allah wajen rage masa raɗaɗin kunci na rayuwa da suka samu kansu a ciki.
Na'am, to wannan haka yake, comrade, muna godiya ƙwarai da gaske. A na ga lokaci a tarar mu, kuma lokaci a kiraye kira suna ta shigowa, wanda kuma ba za mu iya ɗaukan su ba saboda yanayi na lokaci. Comrade, kafin mu yi ban kwana, mu kalli wasu batutuwa, musamman mu dawo ɓangaren abin shafi kasuwa.
Sau da dama mukan ga gwamnatoci sukan wato taimaka ko kuma su tallafa ma 'yan kasuwan nan ta wajen ba su jari ko kuma wajen rage haraji, wasu abubuwa da batutuwa da yawa. Idan muka kalli jihar Katsina, wani mataki gwamnan jihar yake ɗauka wajen ɓangaren kasuwanci?
To, gaskiya muna nan dai muna saurari. Har yanzu ni bisa bincike na, a sani na dai, ni gaskiya ban ga wani mataki da aka ɗauka ba. But amma na tabbatas 'yan kasuwa suna cikin zuciyar gwamna. Ni gwamna na san shi, ya san ni, amma ba ni da wani mukami na kare shi ko kuma na wato yaba mashi a matsayina
ko kuma na yayata ayyukansa.
Yawa, na ko na yayata ayyukan shi. To amma a matsayina na ɗan ƙungiyar farar hula, kuma wanda na san shi tun lokacin yana malamin makaranta, kuma wurin hukumomin siyasa, kuma muna bibiya abubuwa, na tabbatar ga Allah yana da tsare-tsare, domin shi kafin ya zama gwamna ai shugaba ne na abin da ake ce ma DG, wato Director General na Small and Medium Enterprises, abin da ake ce ma SMEDAN, wato ma'aikatar da ke kula da ƙananan masana'antu da harkokin na kasuwanci. Kuma a kamfe na bibiye shi, har alkawari ya yi, kuma ina ga ya ma cika, ya kirkiro ita irin wannan ma'aikatai ta gwamnatin tarayya, ya kirkiro ta a jihar Katsina, kuma za ta zauna ƙarƙashin ofishin gwamna domin tabbatar da cewa an tallafa, an haɓaka hulɗar kasuwanci, an taimaka ma 'yan kasuwa da jari da sauransu. Duk da dai akwai tsare-tsaren a ɓangaren gwamnatin tarayya. Ka san babban matsalar da muke fuskanta a arewa shine mafi yawanci 'yan kasuwanmu wato ba su da ilimi na zamani ko kuma ba su bibiyar tsare-tsare na zamani wanda ake fitowa da su.
Digital marketing.
Shi yasa zaka ga 'yan yawa digital market. Shi yasa zaka ga 'yan uwanmu na kudancin ƙasar nan sun yi mamu nisa fintinkau. Har yanzu mu traditional and abinda bature yake ce ma analog system of kasuwanci muke yi, wanda ba irin na zamani ba. Kuma sai kaga ana zuwa da wasu abubuwa masu romo na tallafi daga gwamnatin tarayya, amma mafi yawanci 'yan kasuwanmu na arewacin ƙasar nan kaɗan ne ma daga cikin su ma wasu suke da account ko kuma suke zuwa domin a buɗe masu su ma su kwashi wannan garaɓasa ko romo da tallafi da gwamnatin tarayya ke ba da. Amma a tunanina na tabbatar ga Allah shi gwamna zai ɗauki matakai wajen aiki da ƙungiyoyin sa kai irin namu wajen tabbatar cewa an fantsama wajen wayar da kawunan 'yan kasuwa da al'umma da cewa ga wasu tsare-tsare wanda gwamnatin tarayya ta fito da su wanda za su taimaka ma 'yan kasuwanmu da ƙarin jari da ƙarin ilimi da hanyoyin da za su sassai da wato abubuwan da suke buɗe kasuwarsu, domin tabbatar da cewa su ma sun shigo ana damawa da su kamar yadda ake damawa da 'yan uwanmu na kudancin ƙasar nan. Saboda na taɓa diba wato request na masu neman tallafi na a ƙara masu jari a lokacin gwamnatin baya ta Janar Muhammadu Buhari da aka yi. Wallahi cikin kashi 100, kashi 8 ne kawai 'yan arewacin ƙasar nan suka yi requesting, 'yan kasuwanmu suka yi. Duk sauran roman baki ɗaya 'yan kudancin ƙasar nan su suka kwashe wannan tallafi, waɗanda suka je suka yi boosting, suka haɓaka ƙananan masana'o'insu da kuma a harkar kasuwancinsu. Amma mu mafi yawanci namu na 'yan arewa ba su shiga cikin irin waɗannan abubuwan, sai su kwance, sai kuma an ga 'yan kudancin ƙasa na samun wani kaɓaki na tallafi, sai kaga ana guni ana cewa a'a, ai ɓangaranci ne ake nuna mamu. Wani ba haka ba ne ba, mutanenmu ne suke ɗari-ɗari ko kuma ba su sami ilimi na harkoki da hanyoyin da za su bi su shiga su samu wannan tallafi ba. Shi yasa ya kamata gwamnoninmu da 'yan siyasa mu na yankin arewa, yana da kyau gaskiya da irin wannan tsare-tsaren idan sun zo, to ya kasance sun ɗauki ƙungiyoyin sa kai sun tallafa masu domin su kama cikin lunguna da saƙuna da tarurruka domin wayar da kan 'yan kasuwa domin su ma su samu irin wannan tallafi.
To wannan haka yake, comrade, ya kake kallon a ƙarshe, ya kake kallon yadda za a samu haɗin kai tsakanin waɗannan gwamnoni da suka yi maƙwabtaka da juna domin wato yin aiki tare, musamman wajen tunkarar wato harkar abin shafi taɓarɓarewar tsaro a waɗannan yankuna?
Gaskiya wannan na ji daɗin wannan tambaya da kai mani, domin rashin haɗin kan da aka samu na gwamnoni a baya yana ɗaya daga cikin abin da ya sa wannan matsala ta rashin tsaro take ci take ci. Domin kowane gwamna sai ya ce zai tsaya on his own ya yi maganin wannan abu. Balle jihohin nan duka jone suke. Jihar Katsina jone take da jihar Zamfara, jihar Zamfara jone take da jihar Kaduna, take da Sokoto da Kebbi, duka jone ake.
Da in can an yi magani sun taho nan wuraren, to kaga an yi ba a yi ba kenan. Yana da kyau duka gwamnonin nan na farko dai su haɗa kansu. Mafi yawancin su matasa ne, kuma sun san juna, gogaggun 'yan siyasa ne, suna da iyayen gidajen su wanda suka sanyo su, suka koya musu irin siyasar nan. Kuma yana da kyau su haɗa kansu, su tabbatar da cewa gwamnonin nan na Sokoto, Katsina, Zamfara, Kebbi da Kaduna da Niger su haɗa kansu domin tabbatar da cewa sun yi maganin wannan matsala ta rashin tsaro. Kana kuma babban haɗin kai da ya kamata su yi shine su tabbatar da cewa sun ba gwamnatin tarayya babban haɗin kai, domin ba su iya yi. Gwamnatin tarayya ita ke da kashi 80% na hanyoyin da za a bi a yi maganin matsalar rashin tsaron nan. Ita ke da sojoji, ita ke da 'yan sanda, ita ke da intelligence na DSS da na NIA da duka intelligence report da gazarin da menene, duk gwamnatin tarayya ita ke da wannan, musamman ofishin mai ba shugaban ƙasa shawara a harkokin tsaro, wato National Security Advisor, Malam Nuhu Ribadu. Gwamnonin nan su tabbatar da cewa sun haɗa kai da wannan ofishi da gwamnatin tarayya da sojoji da 'yan sanda domin su riƙa aiki tare domin tabbatar da cewa an kawo ƙarshen wannan matsala ta rashin tsaro. Abin da nake so in yi magana da ƙarshe shine kira ne ga mafi yawanci su Fulani 'yan uwanmu. Na tabbatar har ga Allah kai Bafulatani ne gaba da baya, ni Bafulatani ne. Idan ka ɗauki gwamnan jihar Sokoto, da ka bincika za ka ga Bafulatani ne. Idan ka ɗauki gwamnan jihar Katsina, Malam Dikko Raɗɗa, na san shi, na san mahaifiyar shi, na san mahaifin shi. Wallahi tallahi yanzu haka in ka ga mahaifiyar gwamnan jihar Katsina, Malam Dikko Umar Raɗɗa, kai ba ma sai an ce maka Bafulatana ba ce ba, har yanzu harshen ta bai kare da Hausan ba kamar yadda na iyayenmu yake, ba su iya Hausan ba sosai. Haka in ka ɗauki gwamnan jihar Kaduna, Malam Uba Sani, da ka bi tsatso za ka ga cewa Bafulatani ne. Duk gwamnonin nan idan ka bi su, ka gani, shi yasa nake son Fulanin nan su gane cewa wannan fa abun ba fa magana ce ta ana ƙin Fulani ba, a'a, ya kamata su fahimci cewa wannan abin ya kawo ƙarshe. Haka nan mu Fulani ƴan uwansu da Fulani duk ƴan uwansu da ke duniya ba su jin daɗin wannan hali da ake ciki. Yau a ce mu da aka sani da kunya, wanda har yanzu mahaifina ko mahaifiyata idan za ta ci abinci, wallahi sai ta kauce ba wanda zai ganta saboda fulaku. Amma yau a ce wai Bahillace ne zai fito ya ɗauki bindiga ya kashe malam Bahaushe ɗan uwan shi, ko Bahaushe ne zai ɗauko bindiga ya zo ya kashe Bahillace ɗan uwan shi, wanda aman zama ɗaya ya mu ya mu Hausa Fulani. So a taƙaice kiran da zan yi shine dan Allah dan Annabi, tsakanin Fulani da Hausawa, dan darajar Allah mu kai zuciya nesa. Mu ƴan uwan juna ne, kuma akwai maƙalƙashiya da mun tabbatar masu in su ba su sani ba cewa wasu ƙasashe na duniya ba su san
Na'am, to muna
An ba kowa laihi, a yi haƙuri, kowa ya yi ma kowa, mu dawo mu zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya domin kawo ƙarshen wannan matsala ta rashin tsaro da sace-sacen al'umma.
To wannan haka yake. Duka-duka, Comrade, damu dasa aya a daidai wannan lokaci, sai kuma wani lokacin idan muka samu dama, insha Allah rabbi za mu ƙara gayyato ka domin tattauna wani maudu'i na daban. Muna godiya da lokacinka da ka bamu da kuma irin bayanan da muka samu daga gare ka, ta da fatan alkhairi. To masu kallon mu, duka-duka a nan za mu dasa aya a cikin shirin namu na yau a madadin hukumar gudanarwa na gidan talabijin na Kaftan Hausa. Sunana Abdul Fattah Hassan da na jagoranci shirin, sai kuma mai lura da shirin, shugaban sashen Hausa Umar Muhammad Gombe, nake mana fatan mu tara da ku gobe da misalin ƙarfe 1 domin ganin wani sabon shirin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barkatuhu. Allah ya taimake mu.